Ga président ɗin Burkina shekaran jiya ya gai cutar da ake samu na cikin abinci, wadda sai mu zan su dolo.
abinci Shirma huna in ji wani.
Mun zan yanzu ne ni gane da shugabannin ƙasar ga namu, ashe ga abin da ake sa musu. In an kai su can wajen taro wannan, wannan abin ake sa musu sai ya dalwance su, ba su lisayi.
cikin abinci, Ko kaɗan.
Ba ko kaɗan.
Da an ce isa yayi.
Mun gane su suna biɗa 'yan kasuwa na Niger masu ka mai, masu ka shinkafa, sun ka ce a biɗa musu, a ba su don su taimaka musu. Dukkan wannan muna cato waɗanga mutane, tunda mu ba mai reda muka yi ba, wanda maciji ya ciza ko ya giya ka gani ba ka yarda.
Ba yarda.
Muna ta waɗanga mutane menene suke son su yi, wani tsari ne sun ka ce a biɗa musu mai, wani iri ne ke shigowa ƙasarmu, cikin wani irin tanki ake sayo shi, a ba su kala da komi da komi. Mun ce kai, ko makamai ne za su ɓoyewa su sayo cikin wannan Oh, tankoki wannan, koko harsashi, komi.
tankokin man.
Mu ba mu yi tsammanin ba ashe guba ce suke nan suna sawa. Sai shine ai yanzu dole sai mu yi musu uzuri, shugabannin ƙasashe waɗannan masu dalwanta wannan. Mun san an cishe su ne.
An gurɓata hankalin kawai.
Ina, babu hankali.
Subhanallah.
Babu, an sa musu sun ci abinda an ka ce musu.
Shi na
baka ji ya gayi ba. In an ce tashi mare kanka, sai ka mare kanka.
Subhanallah.
Haka an ka kawo mai shawara, ya ce duka 'yan ƙasa na ne, ba ni iya cishe su guba.
Subhanallah.
Ya ce musu ku tai da kayanku. Ya ce amma yana tambaya ku, kun taɓa yi? Sun ka ce a wannan an sha yi, magani iri kala huɗu. Sun ka ce an sa sha shi. Sai ni ce aha, kenan shi an ka sa masu wane shi yasa har ka sai a hankali.
Sun ka zan dolaye.
Don ka gani kenan mu dogara da kanmu, mu ci da kanmu, in ba son muka yi.
Yanzu ya zan wajibi ma kowace ƙasa ma ta yi ƙoƙari ta noma abin da za ta ci.
To, ka gani ko? Haka ne.
Insha Allah. To madalla. Mai girma shugaban ƙasa, mun zo ƙarshen wannan tattaunawa ta yau ɗin nan. Wani saƙo gare ku zuwa ga 'yan ƙasar Nijar musamman, sannan zuwa ga al'ummar IOS ma baki ɗaya?
To, alhamdulillah, mun zo ƙarshen tattauna mu. Saƙon da aka gare ni dai zuwa ga 'yan ƙasar Nijar takwana, abinda mun kai wannan roƙon Allah da aiki tukuri da biya umarni da doka, mu ci gaba da yin shi. Gurɓatattu ba a rasa su, amma in 5 ne cikin 100 a gurɓatattu, ba su iya ɓata komi ga tahiya.
Haka ne.
To muna da tabbacin da ba su kai ma 2 ba cikin 100 waɗanda a gurɓatacci. Kenan tahiyar mu insha Allah, in mun riƙe da roƙon Allah, mun riƙe da aiki tukuri, mun riƙe da biya umurni, insha Allah ci gaba za mu.
Insha Allah.
Kuma gwagwarmaya ce, kokowa ce, ba ta CNSP ce ba, ba ta wo ba ce, ta mu ce mu duka 'yan ƙasa. Musan guda-guda duka ɓacewa za mu yi.
Haka.
Amma wannan kokowa ita ba za ta ɓacewa ba. In mun sa gaskiya da tsoron Allah cikin wannan kokowa, sai da mun ka cimma gurinmu, ba ta ɓacewa.
Kwarai, za a bar mu.
Amma kokowa in an dogara da mutum guda ne take ɓacewa, ko an dogara da gungu na mutane za ta ɓacewa. Amma kokowa ce da duk 'yan ƙasa ya kamata su sa a ransu, kuma su san da babu inda an ka samu inci ana kwance.
Ba shi ba.
Dole sai ka yi kokowa, shina yiwa ta kai ma ga Kashewa, rasa rai.
rasa rai.
Amma in kana tunani ko na rasa raina, akwai waɗanda an baya da annan suna tasowa, su za su ci gaba.
Kwarai kuwa.
Ko wannan ba ta faɗuwa.
Haka ne.
To shi nike son 'yan Nijar su gane, su gane da wannan, tun da mutanen da annan har makwabtanmu suna biɗa a ƙare da mu don su kyautata ma Macron da rai, ba su ƙarewa. Ɗazu na gayi ga turanci, hari da an ka kai Mali, layi uku ne an ka kai ma Mali hari. Layi guda ya taso daga arewacin Benin ya shigo tsakankaninmu da Burkina. Sarwa sun ka hito daga Burkina gungu, wasu sun ka hita daga Niger, ana ce ma garin Boni gungu, sun ka shiga Su uku wannan gungu uku guda sun kai layi guda. Layi guda daga ƙasar Cote d'Ivoire ya taso. Gungu can ne 'yan ta'adda ake musu komi da komi, kuɗi ma can ake kai musu.
Can a Cote d'Ivoire.
Kware ku. Ai na kawo bayani ga turanci, wani jirgi da ya taso da kuɗi zai kai wa, tunda kuɗin mu ba Faransa ce ke yi ba. abin da ta so take yi.
Takarda ce kawai suke buga Dama.
Ba ma takarda ba, kerawa ta kai yanzu da su ne take kai ma. Kaga in an kama 'yan ta'adda wannan sun kama mutum, ai ka san da dolar ne ake biya koko da euro. Faransa ita ke amshewa, sai ta kera sefa, sai ta ba ku ku 'yan ta'adda, ku da kun ka saci mutum. Ita ce ce muku ku saci wane, ku saci dan ƙasar wane. Muna da wannan rahoto duka, amma in mun gai sai a yi kiya a ce ƙarya ne muke. Muna da rahoto, Allah shi ya san mai ƙarya. Kuɗin da duk ake samu, in dolar ne in euro ne, su ke amshe su, sai su yi sefa banza, sai su turo Cote d'Ivoire. Jirgi yana ɗauke da kuɗi miliyarori, mun san ko dawa ne. Ya zo wata ƙasa sai ya samu matsala, dole yana cikin samaniyar ƙasa wannan sai ya sabka. Yanzu da ya sabka, tunda ba ba can ne ba, an kai ba a bashi izinin ya sabka ba.
Ba can na
Sai jami'an ƙasar sun ce, to sai kun gaya muna abin da a ciki. Sun ce a babu komi. Sun ce to tunda babu komi, ku bari mu shiga mu diba mu da kanmu. Sai sun ce a kuɗi ne muke ɗauke da su. Sun ce kuɗi ne muke ɗauke da su. An ka ce nawa, wa ba da umurni? Sai sun ce a BCEAO ta Senegal ita ta ba da umurni, ga ƙasar da za mu kai wasu ƙasar ma ita ma wannan ba zan gayinta ba. An kai kiran ƙasa, an ka tambaye ta, kina jiran wasu kuɗi daga BCEAO? Ta ce ita ba ta jiran ko dala ko tamma ko kwandaga ba ta jira.
Ba ta jira.
Yanzu sai an ka ce musu, to kun gani ko kun yi muna ƙarya, to in dai ba ku gaya muna ba, wannan kuɗin duk za mu kama su. Kuma ko kun gaya muna, sai kun kawo muna takardu da ƙa'ida ne takardun nan ke gwadi na kuɗin nan an san da hitarsu. To tun da Faransa ita ce hukumi, sun ka je sun kai kira BCEAO Dakar, an ka aiko musu takardu, an ka ce a haka ne, amma yanzu Cote d'Ivoire ne, Abuja ne za su da kuɗin. An ka tashi bayan sun gyara sun kwana gobe cikin watan farko na shekarar gane nike ma zance, sun ka tashi sun ka kai kuɗin duk sun
Da ya kai Rarara kuɗi. Duk ka rabu da midiya.
Babu.
Wallahi babu.
Gaskiya ne.
Kuɗi sirri ne. Amma ba wanda ya kai Rarara samun kuɗi.
Amma aka zo harkar raba kuɗin nan.
Abin yawa, abin matsalar da ni abin da yake ɓata min rai ɗin shine ni ba ɗan siyasa ba ne. Yana ɗaya daga cikin mutumin da ya bankare ni ya shigo da ni.
Ta ƙarfi ka shiga siyasa. Ya shigar da kai siyasa.
Kuma ina kallon abubuwan da ake yi, abubuwan da ake samu.
Maka kau da kai.
Amma in gama wannan ɗinka, na yarda da kai 100% na baka amanar kaina. Saboda me? Saboda na farko dai zuwa gurina na farko a fan ɗina ya zo, ba abokina ko abokin siyasa. Masoyina ne, ina burge shi. Ya zo.
Kaga dole kai mai ɗau wannan yadda ka bashi, kana tunanin zai taimake ka.
Kawai sai na yarda da shi. Kuma na bashi wannan abotan, ya trusting ɗin shi. Sai za mu yi abu irin wannan kamar da na gaya ma, ya ɗan tura min 200,000, sai na ce a wannan wata rana
Wataƙila za a yi babbar sallama. Yana tara ma ne.
Yawwa, zai iya min wata hanya ko bai cire aljihun shi ba, yana da yadda zai yi min tun da shi yake da hanyar, ni ban da ita, shi ne kaɗai zai iya min.
hanya da za ka ƙaru.
Bai bani ba, bai yi min hanyar ba. Me zan yi? Sai in haƙura in yanke siyasar in koma yin sana'a ta da nafi wannan.
Dole ka je ya dole Dama da
Wallahi da gaske da akwai abubuwan da aka cutar da mutanenmu a kai, musamman a abubuwan da ya shafi addini, musamman mutanenmu na Afirka. An cutar da su, an ƙaƙaba musu wasu tunani da sunan addini. Wallahi ba addini ba ne. Akwai abin da siyasa ce, akwai abin da kuma ba ma addini ba ne, kawai wasu ne suka ƙaƙaba wa mutane wani tunani na manhajiya da tatarruf. Da gaske ƙasashen musamman Saudiya sun yi ta yada wasu yanayi na siyasa da wasu yanayi na tunani wanda su da kansu yanzu sun rabu da wannan tunanin, sun ajiye wannan tunanin a gefe, saboda suna son daularsu ta ci gaba, suna son daularsu ta samu nasara, suna son daularsu ta zauna lafiya.
Don haka duk abin da ya shafi fikira na tsatsauran ra'ayi da fikira na takfir, kafirta musulmi, da fikira na shirkantar da musulmi, Saudiya yanzu suna ta tsige wannan abin, suna yagewa. Amma ainihi bayan sun yaɗa wannan virus ɗin, sun jefo wa mutane bala'i a ƙasashe, ta yadda sun ɗibi wasu sun je sun karantar da su a kafirta musulmi, a shirkantar da musulmi, a yaƙi musulmi, a ɗaga takwabi akan musulmi. To ka ɗaga takwabi akan mai ce la ilaha illallahu, to ina ga wanda bai ce la ilaha illallahu ba, ina zai kai labari? Bayan musulunci aminci ne, zaman lafiya ne, har wanda ba musulmi ba ma in ya zo gurinka ya samu amanan musulunci. Menene amanan musulunci? Shine ya kuɓuta da mutuncinsa da dukiyansa, ba da ka hantare shi ba, ba da ka yaƙe shi ba, ba da ka ci mutuncinsa ba. To dole dan al'umman mu ta zauna lafiya, dole a yage waɗannan tunanin a yi ta.